Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar gaba da gabanta wai da aljani ya taka wuta, dubin wani aljani ta cika bayan ɗafewa siddin da ba nasa ba.
Me yasa? Yanzu ka san dalilin da yasa suka kira shi nan gurin? Na sani. Me yasa?
To sai dai a ƙarshe bayan ya ji matsa ya bayyana cewa a yafe shi domin kowai ai matan na tuba ba ta rasa mijin aure. Biyo bayan zarge-zargen kalaman tsageranci daga dara, kotu ta aike da sammaci ga tsohon shugaban ƙaramar hukumar birni da kewaye Hafiza Alfindiki da kuma shugaban APC Kano da su gurfana a gaban kotun, domin kuwa akwai sauran zance. Iyayen matashiyar nan da saurayinta na Facebook ya hallaka ta har ma da datse hannayenta masu ɗauke da rangaɗe ɗan ƙunshi sun roƙi rundunar 'yan sanda da ta tabbata an yi wa wannan tauraruwa mai wutsiya hukuncin da ya dace da shi domin dai samar da darasi ga 'yan baya. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau da batun matashin nan da yanzu haka dai rundunar 'yan sandan jihar Kwara ta tabbatar da kame shi biyo bayan yadda ta tabbata ya hallaka wata sabuwar budurwarsa a lokacin da ya gayyace ta gidansa domin dai saka ɗanbar sabuwar soyayya tun bayan haɗuwarsu a shafin nan na hada-hada na Facebook. Yanzu haka dai matashin mai shekaru 29 a duniya da ke kirarin malinta ya amsa da bakinsa cewa shi ne ya hallaka wannan budurwa tasa bayan da suka haɗu a shafin na Facebook da kuma sunan ringidi-ringidi za a fara soyayya, ya kuma gayyace ta gidansa wanda a nan ne dai ya hallaka marigayiya Hafsatu Yetunde Bello domin dai wani al'amari da ake zargin domin dai ya yi tsafi da sassan jikinta. A yayin wata ziyarar bincike da aka je da wannan matashi har gidan nasa mai ƙaryan malinta haɗe da rake 'yan sanda, an gano wani bokitin fenti wanda a ciki ne dai aka gano hannayen marigayiya Hafsatu bayan ya datse su, abin dai gwanin ban takaici. To sai dai zuwa yanzu rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da cewa wannan ɗan takife yana ba da haɗin kai wajen gudanar da duk irin binciken da ya kamata da nufin dai haɗa shaidu wanda daga nan kuma za su tasa ƙeyarsa zuwa kotu domin dai ya girba abin da ya shuka. To a daidai lokacin da rundunar 'yan sandan jihar Kwaran ke tabbatar da kame wannan ɗan zunguro sama da kara, bari kuma mu dawo hukumar Hizba amma fa ta jihar Katsina, a inda hukumar ke ayyana yadda ta damƙe wani mutum mai ƙaryan malinta, shi ma dai da aka same shi dumu-dumu ya zake wata yarinya da sunan wai ya zo cire mata aljanu. Wannan dai ya biyo bayan ƙarar da wata matashiya ta yi a ofishin Hizbar sojojin ma'aiki, a inda take kukan cewa da wani mutum mai suna Babangida yana zuwa gidansu da sunan cewa yana yi wa ƙanwata maganin aljanu. To amma dai a ce a wata rana da ta dawo ta gane wa idanuwanta abin da ni ma dai ko a nan malam ya hana ni faɗa, domin ko ta tabbatar da cewa yanayin da ta tarar da 'yar uwar tata wadda dama dai take fama da lalurar ƙwaƙwalwa wani yanayi ne mai takaicin gaske, bayan da ta tabbatar da cewa kanwar ta tabbatar ita ma dai a ce wata ta tabbatar ya ci zarafin kanwar tata. To sai dai a lokacin da ta ɗaga maganar a gidan nasu dai aka ce ta yi haƙuri da bar lamarin, idan har wai shi wancan mai sunan magani ya dawo za a kwaɓe shi domin dai gudun kar ya ƙara. To sai dai malama Binta ta bayyana cewa abin ne fa yake ci gaba da cinta a ranta, don haka ne ma ta ga babu wani dalili da za a ce ta yi shiru, dole ne ta ɗaga magana zuwa na gaba domin dai ɗaukan matakin da ya dace.
Mu dai sunan shi da ya gama na ce sunan shi Baban Gida. Na ina zuwa sai na fitar da ƙofar ɗakin mu da takalman maza, sai na yi tunanin ma yarinyar ko ta rasu. Na shiga ɗaki sai na same shi. Na same suna zaune da mama na suna bayani, sai ya ce an zo za a yi magana da aljanun ƙanwata amma sun ki haihuwa, an ce sai na zo. To da na zo shine ya kama mun kaina wai zai cire mu aljanu. Na ce mishi ni bani da aljanu. Na ce da Allah ya sake ni, ni bani da aljanu. Na ce san su zai su nema aljanun su in za su nema, ni kan bani da aljanu. Sai yake magana cewa wai zai yi magana da Nana Aisha. Wai Nana Aisha tana son ta yi magana da ni amma yanzu tsugunna zai sa min hannu ta gaba. Na ce a ni fa ba iska bace, ya je da mutanen shi, ni fa ba iska bace. Nan dai muka rabu da shi baran baran, ya tashi ya tafi. Sai na dawo daga Katsina ranar mama na bata nan.
Sai ya shigo zai ba mu kanwata magani, sai na ce mama na bata nan. Sai ya ce Fatima tana nan, na ce eh tana ɗaki. Sai ya ce ya zo da wata mata in shigo da ita, na leƙa na ce mishi ban ganta ba. To ina zuwa sai na da kanwata a rigingina akan katifa a zaune, siket ɗinta ya ɗaga. Sai na dai alaman da irin ya taɓa ta, sai na duba, sai na ɗaga siket ɗinta, sai na ga alaman ya taɓa ta. Sai na ce Zahariya, ta ce na'am, na ce ya taɓa ki ko? Ta ce eh, ya sa min hannu a gabana. Ba zan iya bari ya ci mutuncin kanwata ba, ya zubda mata mutunci. Shine sai na ba da numban shi a kira shi, kuma Allah ya ba da sa'a aka same shi aka kira shi. Eh to ni dai gaskiya na tabbatar da ya taɓa ta, amma a yanzu an mun zo da ita nan an tambaye ta, eh lallai ta ba da an san ya taɓa ta.
To sai dai a lokacin da jami'an Hizbar sojojin ma'aiki askarawan tabbatar da daidai da kuma yaƙar batsala suka zo kan baban gida mai magani, a nan da ya fara wani lamari mai kama da burburwa da sunan cewa wai ai na kadansa ne ya motsa, kuma ma wai ai maganar da yake yi a lokacin ba shi ba ne, shi ma nasa almatsutsan ne suka motsa. To sai dai ba duk da haka jami'an na Hizba sai da suka yi masa ladabi. To sai dai daga bisani ya roƙi cewa wai a yafe masa.
Aka yi mun Allah ka duba mun, Allah in mutuwa ta ce tafi alkhairi, Allah kar ka bar ni a duniya, domin babu wanda yake son bakin ciki a rayuwa, babu wanda yake son bakin ciki na bila adama a rayuwa. Abin da yake tunani ke da ci alkhairi ya zama, amma babu komi. Allah ka tara mu a cikin.
Daga bisani dai rundunar Hizbar ta tabbatar da cewa bayan ta kammala nata binciken za ta miƙa wannan mutum zuwa ga 'yan sanda domin dai su ma idan sun yi nasu a miƙa shi kotu domin dai girbar abin da ya shuka. Bari kuma mu dawo nan Kano mu kuma leƙa kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Lemo, a inda aka gurfanar da waɗansu ƙatti bayan da suka baiwa hammata iska da har suka kai ga sun raunata wani ɗan baruwana. Wakiliyarmu Aisha Sani Haruna tana da ci gaban labarin.
An gurfanar da wasu matasa huɗu, Usman Muhammad, Jamilu Muhammad, Adamu Ibrahim da Yusuf Yakub Isa, a gaban kotun shari'a addinin Musulunci da ke zamanta a Rijiyar Lemo ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ali Jibrin Ɗanzaki, bisa tuhumar haɗa kai da samar da rauni ga Auwal Adam, inda ya ce bai ji ba bai gani ba suka rufe shi da duka da sanduna, wanda ya ce ba zai iya gane sauran makaman ba har sai da ta kai sun yi masa jina-jina. Saboda haka ne ya shigar da korafinsa gaban 'yan sanda kuma aka gurfanar da su a gaban kotu. Ko da Usman Dala ya karanto musu kunshin tuhumar da ake musu ne, take suka musanta. Alkalin kotun Aliyu Jibrin Ɗanzaki ya ɗage sauraron ƙarar zuwa 18 ga watan da muke ciki, ya kuma aike su gidan gyaran hali da tarbiyya har zuwa 18 ga watan da muke ciki. Allah ya kare mu daga sharrin zuciya.
To indo banda abin waɗannan ƙatti, me yasa ma ba za su tafi gona ba, musamman a yanzu da ake tsananin buƙatar manoma? Bari kuma mu leƙa babbar kotun jiha da ke zamanta a Miller Road, kotun mai shari'a Musa Ibrahim Ƙaraye, a inda a yau kotun ta kawo ƙarshen shari'ar nan da ake tafkawa tsakanin gwamnatin Kano da kuma jam'iyyar APC. Tun da fara dai jam'iyyar ta APC ce dai ta yi ƙara cewar da babbar kotun tarayyar da ta hana gwamnatin tarayya biyan shugabannin ƙananun hukumomi kuɗaɗensu na gudanarwa, wato allocation. Dalilin kenan da ya sanya gwamnatin Kano ita ma ta yi ƙara kotun, tana mai cewa wannan fa ba za ta saɓi ba, wai bindiga a ruwa. Bayan tsawon lokaci da sauraron kowane ɓangare tare da gabatar da shaidun ƙara da na kariya, kotun dai a yau ta yi watsi da wancan nema da masu ƙarar wato jam'iyyar APC suka yi, a inda kotun ta ce duk dai abin da za a yi ɗawainiya ce dai da al'ummar jihar Kano za su amfana. Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzirci da ke zaman lauyan gwamnatin Kano ya bayyana cewar kotu dai ta gamsu da shaidun da suka gabatar, kuma suna da yaƙinin wannan nema da makarayin ke yi ba za su yi nasara ba. Sai dai daga bisani mai magana da yawun jam'iyyar a nan Kano Ahmad Aruwa ya bayyana cewa ai ta baya ta rago ce, nan da ɗan lokaci za su ɗaukaka ƙara zuwa kotun gaba. Muna dai kotun har yanzu, wanda a nan kuma babbar kotun shari'ar musulunci da ke kasuwa ƙarƙashin mai shari'a Malam Abdu Abdullahi Waiya na Allah. Kotun ce dai ta aike da sammaci ga shugaban jam'iyyar APC na Kano Abdullahi Abbas da kuma wani mai suna Fa'iza Alfindiki ɗan jam'iyyar APC dai har wa yau tsohon shugaban ƙaramar hukumar birni da kewaye, bisa zargin yin ɓatanci ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Wannan dai yana zuwa ne bayan da wasu masu taimaka gwamnan na Kano suka yi ƙara kotun, a inda suke zargin Abdullahi Abbas da Fa'iza Alfindiki da ɓatanci ga gwamnan ta hanyar rubuta maganganun da suka kira na tsageranci da kuma raini ga gwamnan a shafin Facebook da kuma WhatsApp. A zaman kotun na yau dai lauyan masu ƙara Barista Shazali Muhammad Ashiru ya shaida cewa sun shigar da ƙaran ne bisa kalaman waɗanda ake ƙarar, kuma tuni kotu ta aike da sammaci ga waɗanda ake ƙarar.
A ce wasa kalaman sun yi muni matuƙa a ce wani mutum ordinary a jiha kamar Kano yana kallon gwamna ya kuma guntsa masa baƙaƙen maganganun da ya ga dama, wanda hakan wani yanayi ne da ka iya tada zaune tsaye, wanda kuma tuni doka ta faɗa abin da ya dace. Ranar 24 ga wannan wata dai za a koma kotun domin dai ci gaba da saurare. Yayin da tuni aka sha shagalin ranar Valentine, wato dai ranar masoya da akan kai ruwa da mari wajen ganin cewa masoya an faranta wa juna. To sai dai ga mutane irin su 'yar jarida Hafsatu Ahmad Ɗandago ta bayyana cewa ai kamata yayi maimakon irin kwamutsi da jagwalgwalan da galibi matasa kan fi mai da hankali wajen ya ita waccan rana, dama dai dama dai sun mai da hankali wajen mai da abin yadda zai dace da al'ada da kuma addini.
Gaskiya dai a al'adance irin waɗannan abubuwan Turawa bai kamata ma ana yin sa ba gaskiya. Ba su da haɗi da su. So su Turawan ba sa ɗauko na Hausawan su ce za su je su yi shi. Amma me yasa Hausawa suke ɗauko na Turawan su ce za su yi? Idan Valentine ɗin ya zama musu dole sai sun yi shi, za su iya juya shi su yi abin da ya dace a kai. Kamar wata an ba ta kyautar hijabi da Alƙur'ani. Kaga ai hijabi da Alƙur'ani za a yi karatu Ƙur'ani, za hijabi kuma za a saka shi.
Kuma ko ba komai watakila wanda ya baki wannan kya kaddara ya ƙara suturta ki.
Yauwa, ya ƙara suturtawa, kuma gashi ya san me zan ce ma, ya san me yake yi akan wannan abin da yake bayarwa. So ko irin haka za dai ka ɗan yi wani kyauta wanda dai bai yi shige da wancan na Turawan da kake yi ba. Ka yi naka shi ya fi maka.
Ku dai kuna barranta kanku da irin wancan.
Gaskiya muna barranta kanmu da irin waɗannan.
Wasu 'yan matan sa ce kamar baki waye ba.
A ai ba zancen wayewa ba ne ba, babban wayewa shine kai riko da al'adanka.
A gaishe da Hansatu. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Aisha Sani Haruna, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar, nake mana fatan saduwar alheri.